Ya mai shari'a, ƙarar mu ta gaba, Mati Madugu da mutum uku.
Wuyar abin ba a saba ba, an saba ma sai an jure. Ka taɓa ji na ce ka haƙura da kwankwaɗon ruwa?
A'a, ai ni na riga na zama masa dole, ba yadda zai yi da ni.
Koma za a sallame kan zaka ce.
Ka ce?
Eh, za mu sallame ka.
To na gode. Ha?
Kin gani nan? Shekaru na ɗaya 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 55 ba taɓa samun lalle ba, saurayi ne na sullube be. Ni za nake son ki, in kin yadda kin amince ki aure ni.
Aure kuma?
Tun da tsautsayi ya sa aka kawo ki kotu na, babu abin da zai hana ban aure ki ba.
Lallai ko ka taɓe, domin tsakanina da kai kaska ce da kifi.
Subhanallah, bi ta haɗu kenan.
Gidan Mato. Gidan Mato.
Wai a ce ki duba girman mai gari. Su haɗa kai shi da marƙabu su je suna faɗa da wannan yaron akan ƴan cikinsu.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Me zan gani a cikin gidan nan haka?
Zato zunubi ne.
Idan ban kashe yaron nan ba na
Amma dai girma ya faɗi.
Neman kuɗi kika zo gidana ko aure?
To ai ƙarfin shege ta ƙare.
Gidan Mato. Gidan Mato.
Ayye ga biki yanayi a gidan Mato. Ayye sai faɗa ake a gidan Mato. A gidan Mato ashe an iya dalmiya. A gidan Mato a nan ana duniya. A gidan Mato ba a zaman lafiya. A gidan Mato ke ga kayo tambaya. A gidan Mato kamar ba a tarbiya. Daga gatan maya gidansa kwa bai ɓuya ba. Alhaji Mato mai takama da 'yar mota. Alhaji Mato mai takama da 'yar buta.
Gidan Mato.
Gidan Mato shiri ne wanda zai riƙa zuwa maku a gidan talabijin na ARTV mai asin da asin duk ranar Talata da ƙarfe 8:30 zuwa ƙarfe 9, sannan a maimaita muku shirin Gidan Mato ranar Laraba da ƙarfe 6 zuwa ƙarfe 6:30 na yamma.
Gidan Mato. Gidan Mato. Gidan Mato.
Haba, ko da na ji, ai tun jiya nake ta neman ka, amma shiru. To, wai ma ya aka yi haka? Abdul kenan. Ni ban san ranar da zaka daina shashanci ba. To, ya ma aka yi haka ne wai? To shikenan, ina jin ka. Kana nufin Ka kashe duk kuɗaɗen da aka tura maka? To shikenan. Bari mahaifin naka ya dawo. Zan gaya masa. Zan sanar da shi, insha Allah. To shikenan. Sai an jima. Aiwa. Abdul kenan. Ba dai kashe kuɗi ba. Lokaci ne. Wata ranar an ce ba zai yi ba.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Abba, za mu ci.
Safwan, ka fito?
Eh, na fito.
Da kyau. Ina ita Shukuran take?
Tana shan tana jira.
To ai a hankali. Kuma a dawo da wuri domin in kun dawo akwai yadda nake son aike ka.
Ba da masha Allah. Ba za su daɗe ba ma, yanzu za mu dawo.
To alhamdulillah. Allah shi kare ku ga dukkan abin da kuke yi ake tsoro.
Amin.
Allah ya kiyaye.
Mun gode. Wai me zafi ne ido yake nema ya cuta?
Shafa ka ji.
Amma dai kin san cewa ina ƙaunar ki ko? Fiye da ke tunani. Shi yasa ma lokacin da kika kasa buɗe bakin ki faɗi cewa kina so na, ni na buɗe bakina na gaya wa Umma. Ko kuwa?
Haba yayin Safwan, to me na tone-tone kuma?
Ai ba tone-tone ne yi ba. Ke ce kika sa ni tone-tone. Tunda na buɗe bakina na gaya wa Umma, ke sai ki buɗe baki ki gaya wa Abba.
Ashe za a daɗe ba a faɗi ba, ta inda aka hau ta nan ake sauka, tunda kai ka fara kuma kai ne za ka ƙare.
A haba, ai biki saboda wallahi. Kuma kin gane ne? Ina ganin kawai ki kwantar da hankalinki. Idan lokacin da ya kamata a gaya mishi, zan gaya mishi, saboda yanzu ba zan iya tunkararsa da maganar auren mu ba.
Na ci abin da nake ci yanzu.
Shikenan.
Shikenan. Allah ya nuna mana.
Alhaji, Maryam ta zo neman ka amma ta same ka ba, kuma ta ce ai maka godiya ƙwarai.
Godiya akan ta me fa?
Gudunmawar da ka ba su mana.
Kai. Maryam, Maryam, Maryam. To ni do Allah do Annabi ko da ta sake zuwa, ki gaya mata ni saboda Allah na yi. Saboda haka ba sai ta yi min wata godiya ba.
Alhaji, ai godiya ya zama dole. 500,000 ba wasa ba ne gurin talaka.
Allah ya samu dace.
Alhaji.
Na'am?
Yaron nan ne ya yi waya dama ake korafin cewa kuɗin hannunsa sun ƙare, shine na ga.
Abdul ɗin?
Eh, Abdul.
Kuɗin hannunsa sun ƙare? Yaushe na tura ma yaron nan miliyan 1 ne, Indo? Shi kenan ba yadda abin yi a ƙasa nake tsinto kuɗin ne, Indo? Haba Indo.
Haba Alhaji. Ka san fa matsalolin ɗan makaranta, kuma mutumin da ba amma a ƙasar nan yake karatu ba.
To a kan shi aka fara karatu a ƙasar waje? A sai dai wani shashanci yake yi. Wannan ai almubazzaranci ne. Bai san yadda ake samu kuɗin nan ba. Bini bini kuɗi, bini bini kuɗi.
Alhaji, gaskiya ni ya kake nema kai ma yaro na baki ne? Eh? Akan abin da bai taka karya karya ba? Dan kenan ƙwaya ɗaya a guri na. Gaskiya ni ba zan lamunci wannan abu ba. In kai baka san zafin haihuwa ba, ni na san.
Indo. Ni kike ga irin wannan magana?
Gaskiya ba za ta sau ba. Wannan kuɗi kuma Alhaji kamar an tura an gama ne.
Gaskiya ne.
Wato Alai Sunusi.
Haka ne, ina jin.
A matsayinka na babban mutum mai hankali, bai kamata a ce kana yin abubuwa kamar wani ƙaramin yaro ba.
Ban fahimce ka ba.
To ai wannan maganar da na faɗa ko ƙaramin yaro zai fahimci inda na dosa.
Alamun tare me kake so ka faɗa ne? Saboda na san in na biye maka mun dinga ta taɓurza da kai kenan. Ko yanzu ma laifin aka yi maka? Saboda na san kai gabas ne baka juri zuga ba.
Wato kana ji na, ka saurare ni da kyau ka ji.
Duk wani nau'in jin daɗi na rayuwa Allah ya yi maka. Amma Sunusi, maimakon ka tsaya ka bi Allah sak kuma ka gode mishi bisa ni'imar da ya yi maka, sai ka shagaltu da yin wasu abubuwa daban wanda hakan ba zai taɓa haifar maka da ɗa mai ido ba.
Gaskiya ne Alhaji Muntari. Dukkanin wata ni'ima da Allah yake yi wa bawa, Allah ya yi min ita. Allah ya yi min arziki. To amma kuma kai ka san akwai inda Allah ya rage ni. Dukkanin arzikin wani mai arziki ko dukkanin mulkin wani mai mulki baya da gurin da ya wuce ya ga magajinsa. To amma ni babu wacce ta haihu a gidana.
Haka ne, ni ma na san haka, kuma maganar gaskiya na yi baƙin ciki da faruwar haka.
Kai ma ke.
Shawara ɗaya da zan baka, kana jina, ka daure kuma ka amince mu je mu samu likitoci ƙwararru domin su ƙara duba ka. Wataƙila wannan karan sai ka ga haƙanmu ya cimma ruwa.
Kawai ni na san inda gizo ke saƙar. Rashin dace da mace mai ƙwain da za ta haihu ne kawai.
Ka ji ka ko? Wace irin magana ce wannan? Me yasa har yanzu kake wannan tunanin? Ya za a yi a ce mata ɗai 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 har guda takwas dukkansu suna da matsala?
To sun haihu ne? Akwai wacce ta haihu?
Kaga, kaga. Kai ma ka san hankali ba zai taɓa ɗaukar wannan ba. Haba, ka daina wannan tunanin, kawai ka bi shawarata mu je mu samu ƙwararru su duba ka.
To su haihu mana. To.
Period.
Alhamdulillah. Allah na gode maka da ka nuna min wannan rana ta babban farin ciki a gare ni da na aurar da ‘yata Shukura ga ɗana Safwan. Allah na gode maka. Safwan, Shukura, to ku buɗe kunnuwanku ku saurari da kyau, ku ji abin da zan gaya muku. Aure da kuka gani babban ibada ce da Allah subhanahu wa ta'ala ya sunnata mu manzo sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma manzo ya umarce mu da cewa ku yi aure mu hayyafa don yi alfahari da mu. Zai yi alfahari da mu ne a duniya domin isar da saƙon Allah. Zai yi amfani da mu, zai yi alfahari da mu a lahira domin al'umman shi ta fi dukkan sauran annabawa da manzanni yawa. Kun ko ga ashe aure babban ibada ce a gare mu duka. Don haka Safwan, ga matanka nan. Dukkan wani nauyi da Allah ya ɗora mana a kanta yau ya tashi daga gare mu ya koma kanka. To kai babba ne, ka yi haƙuri da ita, ka yi iya ƙoƙari, ka yi duk abin da ya kamata ka yi wajen kare mutuncinta da kula da tarbiyyanta da addininta.
Mun gode Abba. Insha Allah kuma duk nasihar da kai mana za mu yi aiki da ita.
To alhamdulillah, Allah shi maka albarka.
Amin.
Ke kuma Shukura, ga mijinki nan. Matsawar kika ɗaga harshenki akan mijinki, to Allah da mala'ikunsa za su tsine miki. Mafi yawan mata da kike ga Allah yake azabtar da su ranar alkiyama, saɓanin rashin biyayya ga aure ne fa da tozarta sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam. Kar ki zama kina daga cikin su. Na san harce da haƙori ma akan saɓa, amma in saɓanin ya zo to a sa hankali a gaba ya nemo shi domin ku warware komai cikin matsala ba tare da kowa ya sani ba. Don haka ki kiyaye wannan.
Wato, Alhaji Sanusi, daga ƙwararren bincike da kuma zurfan nazari da ƙwararrun likitocin mu suka yi, a ƙarshe bincike ya nuna mana cewa ba ka ɗauke da wata matsala da za mu yi alaƙanta ta rashin haihuwarka, Alhaji Sanusi.
To, likita, ko baka faɗa ba, ni kaina na sani lafiya ta ƙalau. Domin a baya na taɓa haihuwa. Kawai daga baya wannan abin ya firkice ya zama yadda ya zama a yanzu. Amma kai a matsayinka na likita, wanne taimako za ka iya yi min?
Dukkan binciken da muka yi na kan lafiyarka, result ya nuna mana lafiyarka ƙalau. Kawai mu dai yanzu mun danganta rashin haihuwarka daga wani lamari ne daga Allah. Sai dai a bar wa Allah ikonsa.
To, ko dai daga matan nan nawa ne?
Alhaji Sanusi kenan, ko kaɗan ba haka ba. Kar ka manta kai da kanka ka taɓa gaya min cewa ka auri mata ɗaya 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 har takwas. Amma dukkan su buƙata ba ta biya ba. Ka koyi hankali ba zai ɗauka ba a ce dukkan matan nan takwas suna da matsala, Alhaji Sanusi.
Yanzu kenan sai ka ce wai daga Allah ne, yanzu shi kenan haka dai dole sai dai haƙurin, sai ai dai a bar wa Allah.
Ƙwarai kuwa Alhaji Sanusi, babu abin da za a yi sai dai a bar wa Allah ya ikonsa haka.
To, na ji. Na ji. Je ka kawai, ni bari in koma.
To shi kenan.
Ta farko shi ke bibiya ta. Da na yi amfani da shawarwarinka, da ba shiga wannan hali.
Don Allah Alhaji Sunusi, wannan magana ta riga ta wuce, ka daina ɗauko ta. Abin da ya shuɗe ya wuce.
Gaskiya Shukura, ina jin daɗin irin kulawa da nake samu daga wajen mahaifinki. Ba ni da abin da zan ce sai dai in ce na gode musu.
Yaya Safwan kenan. Idan kana faɗin waɗannan maganganun, wani lokacin kana bani dariya. Kai yanzu har ka manta irin kula da nake samu a wajen ummanka, ta mai da ni tamkar wata 'yan lele?
Amma fa ki dube da ke a wajen mami, yanzu fa na ƙwace fada.
To ai baka san wani abu ba. Tunda na fuskanci inda ka dosa, sai na ƙara ƙaimi banga-banga a wajen ummanka. Ka gane ɗaya da ɗaya kenan.
Haka ne. Ba mu da abin yi illa mu riƙa godiya ga iyayenmu, saboda duniya nan ba mu da wanda suke son mu kamar iyayenmu.
Wannan gaskiya ne. Allah ma da ya umarci mu bauta masa, sani da cewa kuma mu kyautata ma iyayenmu.
Haka ne ustaziya.
Ai Hajiya Saudat, ɗa na gari, ai ko shine abin so ga iyaye, kuma shine abin alfahari ba ma ga iyayensa kaɗai ba, ga al'umma ga baki ɗaya suna alfahari da ɗa na gari.
Gaskiya ne Alhaji.
Da wannan dalili ne ke ga cewa Allah ya ɗora man son Safawan domin hankalinsa. Kin ga dai ga shekarun shi ba ko ina ya kai ba, amma ki duba irin kaifin hankalinsa da kuma zurfin tunaninsa. Kin san wani abu?
Sai ka faɗa Alhaji. Na sani.
Wato a lokacin da nake so in yi ritaya in bar aiki in koma kasuwanci. Na ji tsoro fa, na shiga tunani yaron nan Safwani shi ya zo ya bani ƙarfin gwiwa da shawarwari da ma tunasar da ni abin da na mamanta dangane da harka ta kasuwanci, saboda ban san ta ina zan faro ba. Ina tabbatar maki da cewa duk arzikin da Allah ya yi min, to mafi yawan gudunmuwa daga Safwan take. Da haka muna ma Allah godiya da ya samu mana da shi a tsakankaninmu. Amin wa alaikum assalam.
Na kammala komai, zan tafi.
Za ka tafi? To, zauna. To, alhamdulillah. Da zaran ka sauka a Malaysia, kafin ka je masaukin ka karka zarce ko ina sai kamfanin su Abdul Yasir. Ya sanar da ni cewa akwai wasu sababbin motoci da suka kera, ka je ka gansu a gama magana.
Don kar mu samu matsala irin na wancan lokacin.
Insha Allah ba za a samu matsala ba.
Alhamdulillah. Allah shi maka albarka. Allah shi dawo da ku lafiya.
To umma zan wuce.
To Allah ya kiyaye. Allah ya tsara hanya.
Kin gani? Hai, Safwan. Allah ya dawo da shi lafiya. Wannan yaro to ire-iren waɗannan halaye na shajiya ke ga hankali na ke kan yaran nan. Allah shi kiyaye hanya. Hajiya, me haka kuma? Yaya haka? Kin ga bana so. Yau a ce tsawon shekara 30 har yanzu wannan abin bai fita daga cikin zuciyanki ba? In fa har kika ci gaba da yin haka, yaron nan zai iya fuskantar wani abu kuma kin ga a ƙarshe zai zama mana matsala.
Alhaji ba a san raina nake yi ba ko me na yi. Na san cewa ko ba jima ko ba daɗe abin da nake gudu wata rana sai ya bayyana.
Wannan abin fa yasa tun da aka tada ni a garin nan ko transfer ban nema a sake dawowa da ni garin nan ba, domin kar ki ci gaba da tuna wannan ya shiga sake cikin irin wannan damuwa. Ashe dai an gudu ne ba tsira ba? Gaskiya ne, na san da haka, amma dai ki san bana so. Gaskiya bana son haka, wannan ba daidai ba ne. Hajiya, wai me yasa ki ba ki yarda da kaddara ne? Kada ki manta, kaddara tana daga cikin abubuwa guda biyar da annabi ya ce imanin mutum bai cika sai ya haɗa da su. Kaddara tana daga ciki, mai kyau ko mara kyau. Wai ma hajiya, shin ko kin manta ko ilimin ki bai gane da ke cewa kila wata jarabawa ce da Allah ya yi miki akan wannan lamarin, wanda Allah yake so ya gwada wani baiwan shi a gare ki ranar gobe kiyama, har wa'insu daga ciki su ci arzikin yin haka. Amma kin kasa daurewa, kin kasa runguman kaddara, kullum abu ɗaya. Ina ilimin ke shiga ne? Ina hankalin ke shiga? To in hankali ya gushe, ki amfani da ilimin ki nemo shi. I'm going in.
Na rantse da zatin Allah. Cikin da yake jikina. Wallahi ba ɗan shege ba ne Lare.
Ban san gaibu ba Saudat, amma zan iya tsaya miki akan haka. Saboda tun muna yara babu wanda ya miki shaidar banza. Saboda kowa yana miki shaidar arziki. Kowa ya san ki da kamun kai. To amma matsalar guda ɗaya ita ce, to idan har wannan cikin ba na shege ba ne, to wane ne ubansa?
Ka cuce ni, ka tarwatsa min rayuwa. Amma da sannu, insha Allah, Allah sai ya bi min kadina a wurinka. Allah ka saka min.
Tale, dan Allah kalli yadda aka tsabagen narka kuɗi a cikin gurin nan.
Dan Allah dan Annabi, idan banda dukiya mai mai da mutum wawa, ta ya za a ce ka ɗauko tsabagen dukiya ka zo ka narka ma wannan gidaje jiran Allah bango da baya ji baya gani baya magana, ka zo ka narka mai kuɗi haka? Wannan ai mugunta ce. Amma Allah da muguntar sai ta koma kansa.
Shi sa tintin nake gaya maka, amma ka ɗauki magana ta da wasa. Wato kaga mutumin nan tun da ya ga ba haihuwa yake yi ba, sai ya ga kawai bari ya dinga ɓannata mana da dukiya. Ya so mu daga ƙarshe sai mu ɓatan bakatantan ba wan ba wan.
Oh, ai dalilin da yasa kenan ka ji na gaya maka lokacin da ya buƙaci mu dawo mu zo wai mu ci gaba da zama a birni, na ce ina, saboda so yake mu zo mu tare mu da shi mu wawashe dukiyar a yi biyu biyu. Na
Ka sa abin da nake so da kai? Gwara mu dinga zuwa yana dunguzowa yana ba mu. Sai mu tafi har kafin lokacin sai ya gangara. Mu ci duniyar mu da tsinke.
Ai baka san wani abu ba. Yanzu ma idan ya zo ya tumbuzo ya ba mu, kamata ya ce mu raba biyu saboda mu je mu ƙara ma malamin nan domin mu samu Allah ya taimake mu addu'a ta ci kawai.
Ka san wani abu guda ɗaya ne? Wallahi daga ran da ya gangara za a raba gado.
Barka zuwa.
Tashi ku zauna, ku zauna, tashi ku zauna, ku zauna. Ku zauna, ku zauna ku tashi ku zauna.
Na za mu zauna.
Na. Ai kana sama muna sama, rainin wayo kenan. Nan ne.
Sannan ku da zuwa.
Yau.
Da lafiya.
Lafiya kalau.
Ya gida ya yara.
Da Allah ya haƙuri.
Ba komai, Ba komai, ba komai.
ba da gangan na buge wallahi.
Allah ya albarka.
Ba.
Me ya sunanka?
Sunana Safwan.
Safwan.
Safwan. Daga ɗauko muku abin waya a cikin mota kuma sai ka bani ina ta jiran ka.
Saudi, Saudi. Dan Allah, dan Annabi ki haƙuri abin da ne miki. Saudi, dukkanin abin da ya wuce baya, dan Allah, dan na sani na ci mutunci, na wulaƙanta ki, na tozarta ki a gidan duniya, amma dan Allah, dan Annabi Saudi ki haƙuri ki yafe. Kuma ni yanzu a shirye nake. Abin da aka haifa ni yanzu na shirya a kawo shi. Wallahi zan ashe shi a matsayin jini na Saudi. Saudi shine
Ka manta cewa idan maye ya ce ya manta, uwar ya ko ɗa ba za ta manta ba? Har kana da wani ɗa ko ɗa a gurina da kake magana a kai? Ko ka manta kalmar la'ani da ta shiga tsakanina da kai?
Ya yi Safwan. Lafiya?
Lafiya lau, ba komai.
Ba dai lafiya ba. Tun tsawon wani lokaci nake tsaye a nan wajen. Ka tafi duniyar tunani ba kama san na zo wajen ba. Me ke damun ka kuma me ya faru?
Ba komai ba ne, kawai dai tunanin rayuwa nake.
Ba zan masa maka ba, amma ina so ka sani cewa dare ba lokacin yin tunani ba ne. Lokacin da ya kamata ka kwanta ne ka huta ka samu nutsuwa.
Haka ne. Na gode.
Ni fa lamarin ne akwai ban al'ajabi. Amma anya Alai Sunusi Saudatin ka gani kuwa? Shekarun fa da yawa, watakila mai kamar ta ce.
Haba mun tari. Ana ga yaƙi kana ga ƙura. Wai Saudatin ce zan ce ban gane ba ne ni? Ai babu yadda za a yi ni Saudat ta ɓace mun. Mun fa yi magana da ita one on one ni da ita. Kai mun tare barkaci Saudatu in za ta shekara 100 ban ganta ba. In na ganta zan iya gane ta. Barin ta yi shekara nawa ne? Shekara 30 ne fa nan baya.
Ni fa na san ta auri wani ma'aikacin banki ne wanda yake aiki a Port Harcourt.
Yo ga sababba nan iri daban-daban. Ai ko ba mutuwa akwai canjin aiki, akwai ritaya, akwai dai dalilai iri-iri da za su iya dawo da su wannan gari.
Haka ne.
Taci. Ka zauna. Tashin hankali. Ba haɗuwa da Saudatin ya fita damun da hankali ba. Wani saurayi da na ganta da shi tare. Tana daka tsawa na ga ya bita.
To kai menene haɗinka da ita yanzu? Ka san cewa ba za ta rasa miji ba, kuma kar ka yi mamakin ganinta da iyali.
Wato Muntari, wannan yaro da na ganta da shi, ni a jikina ina jin jinina ne. Allah wallahi. Gaba ɗaya irinsa irina. Kai, ka san fa jini baya ɓuya. Ni a yadda nake ji, a yadda nake kallonsa, jinina ne.
Shi yasa kullum nake gaya maka kana da myopic thinking.
Amma in ba haka ba, to na yadda ma jininka ne, amma ka san ya haramta gare ka? Ya haramta gare ka saboda kasancewar akwai li'a.
Ni fa wallahi na gaji da wannan salon wulakanci naka. Ba wai baka da wani lokacin tunani ne sai cikin lokaci na? Eh? Da Allah jibe ka. Sai ka zauna shirin a cikin kujera kai ta share kuka kaman wata mace. Ko da ke me bambancin ma?
Indo. Indo wallahi zan ci mutunci kin ji na ga miki.
Cibi nan nagi. Wallahi sai dai mu ci mutuncin juna. Dan ko ba zan saurara maka ba billahi lazi sai ka sauke nauyin da ke wuyanka. Haihuwa, rashin haihuwa hauka ne?
Safuwa. Wai me yake damun ka ne yan kwanakin nan baki ɗaya? Na kasa gane maka. Baka da walwala. Kuma sai ka zauna ka yi ta tagumi na babu gaira babu dalili. Idan akwai abin da yake damun ka, ka sanar da ni, in wanda zan iya maka maganin sa ne sai in maka.
Wato Umma, wani abu ne yake ta min yawo a cikin raina. Shi zaki ga na har yanzu na kasa daidaituwa. Matuƙar ban samu amsar wannan abin ba, to zan kasance cikin ruɗani wallahi.
To menene wannan abin da yake damun ka wanda ba za ka iya gaya min ba? Ko kana da wacce tafi ni ne?
Wannan mutum da muka haɗu shi ne a cikin market. Menene tsakanin da shi?
Me yasa ka yi min wannan tambayar?
Na ji ne yana wata magana, yana baki haƙuri akan musguna miki da yi, sannan yana cewa akwai ɗan shi ne ko ƴar shi a gurinki, yana so ki bashi zai karɓa a matsayin jininsa ne. Sai kuma cikin buɗe baki kin yi magana akan la'ani. To wannan sai yasa na yi tunani shekarun baya da suka wuce akwai rigima da kai da ƴan uwan Abba, har suka buɗe baki suke cewa ni agola ne, amma daga baya da na tambaye ki sai kika ce ba haka ba ne. To duk wannan dai shine jefa na ruɗani.
Dakata.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalamu. Lale lale. Maraba da zuwa. Yau baƙo ne a gidan haka?
Ni ne wallahi nake tafi.
Sannu da zuwa.
Yawwa.
A'a. Bari in kawo ma farau-farau.
Farau-farau kuma sai ka ce a ƙauye kaka?
Farau-farau ne sai ka ce a ƙauye?
Ƙwarai kuwa. A'a ba in dai ba zawo kike so in yi ba.
Zawo kuma? Ba za ka yi zawo ba. Bari je in kawo ma.
To. Allah sa dai wannan addu'ar an sa da ni domin ka san kuma tsofin nan sai a hankali cinye duni.
Kai a ciki. A yanzu addu'a mu duk da za mu yi mukan yi ne mu haɗa kowa da kowa.
Haka ne.
Sabon fushi nake fa da kai.
Fushi da ni kuma? Eh, me ya faru?
Haba Sanwa. Haba. Ai dole in fushi da kai. A ce sati 2 in saka ido na kasa. Kana kuma gari?
Wane ne a ce ina garin nan amma ka kisa na ido ai zai wahala.
To.
Wato abubuwan da suka ɗan yi min yawa dai haka ina ɗan faɗi tashi shi ya sa.
To ko kana kai kawo ba ka manta da ni ko? Haba, haba Safwan.
Amma yanzu ma fa gaskiya akwai wata 'yar matsala ne ta shawo kaina. Naga cewa babu inda zan zo neman amsa sai dai na zo gurinka.
To wata tambaya kenan. Nema ai dole. Mu tambaya ta sarke sai irin mu kenan. Ta san da dalili. Ina kike ne? In bai haɗu ba ki zo mana.
Wato
Yana ce kake kawo mishi, kake kawo mishi, kada ya abin nan.
To shikenan na bar shi.
Na kasance cikin rudani ne. Menene dangantakar ummata da li'ani?
Eh?
Da wa suka yi kuma akan wa aka yi?
Eh, na? La'ani? A kai kai kai. Ai ba mu ba wannan, ba wani dangantaka da ya haɗa ba.
Babu.
Alamun yadda kuka yi ma ya nuna min cewa akwai wata matsala babba a ƙasa wadda mai yiwuwa ba ku son ku yi magana a kai ne.
Ka rinka wannan jajayen fa da kake yi da sauransu bai dace ka rinka kwantar da hankalinka ba.
Zan ci gaba da lallashin zuciyar tawa.
Eh. Yawwa.
Zan kuma.
To, to, to.
Safuwan kafa ka damu. Ba wani abu.
Eh, kuma ka tafi kuma sai za ka je ka zauna ka yi shiru. Kuma wannan duk abin da ya gani ba fa tilasta na miki ne ba. Ba wai na sa ki dole ba ne. Amma a tsaya ki ga wannan magana tawa.
Safuwan.
Na? Kin fito.
Eh. Safuwan, wai me yake damun ka haka ne? Ka ƙi ka saki ranka. Kowane lokaci sai ka yi tagumi, ka yi jiƙum kamar wani mara lafiya. Wai shin ma in tambaye ka, iya tashinka a gidan nan ka taɓa ganin wata alama ko wani abu wanda ya nuna cewa Alhaji Ibrahim ba mahaifinka ba ne?
Ani. Kalmar nan ce ta ɗaga min hankali sosai. Saboda haka nake so ki gaya min gaskiya, menene? Menene abin nan da kika ƙi gaya min?
Mutumin da ka gani a supermarket shi ne mahaifinka na zahiri. Amma a shari'ance baka da uba. Ni ce uwar kuma ni ce uba. Na yi aure shekara 30 da suka wuce. Bayan ɗan wani lokaci auren ya mutu. Shi ne na auri Alhaji Ibrahim.
Shegin.
Ba ma wannan ba tukun. Ka san mafi girman laifi a duniya shine ɗan adam a kashe rai ko?
Ke ya isa. Karo ba ana magana nan gurin zaki ki fara kawo hadisi, ba wa'azi na cikin bakin ji.
Naji. Ciki dai gaskiya ba zan iya zubar da shi ba. Ko da ɗan shege ne ko ba zan zubar da shi ba sai ya faɗo duniya, balantana ɗan halak yana da uba.
Ke? Ke? To, ba ki zo ku? Mu zuba mu gani. Shegin ka fasa.
Amma Sunusi ya bani mamaki. Ina ganin sa mai hankali, ashe yana yin ashe dabba ne?
Ki ma dai kya faɗa haka Larai. Babu yanda ban yi da shi ba in gaya miki abu kwata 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 ya ƙi fahimta ta.
Ni wannan lamarin ya fara bani tsoro wallahi.
Ni ma kaina tsoro yake bani Larai, don mamaki abin yake bani.
To ko kina ganin za mu sanar da su malam ne?
Bari dai in ɗan ƙara jarabawa. In na ƙara jarabawa wataƙila in yi dace ya amince. Ko?
To miki dariya.
Allah ya kare.
A yau kam na rena tunaninka, kuma na haƙiƙance cewa ilimin da kake tunƙaho da shi bai amfane ka da komai ba.
Ni daɗi na da kai. Abu bai kai ya kawo ba sai kai ta kumfar baki. Ni fa umarni ne na bata ta ƙebi. Ni kira na ce to bari tun da ke kike zaman kanki, bari in baki da kanki je sai ki je kya gani.
Kaga Sunusi, ni abokinka ne, ya zama min dole in faɗa maka gaskiya. Wannan cikin da kake gani ciki ne na sunna, ba wai a kwararo kuka same shi ba. Don haka ni ban ga dalilin da zai sa ka ce dole sai an zubar da shi ba. Akan me?
Ban ce maka ba na son haihuwa ba. Eh, ina son haihuwa, amma ba yanzu ba. Fakat.
To amma ka san yin hakan butulcewa ni'imar da Allah ya yi maka ne? To bari ka ji. Idan kuɗi kake takama da shi, akwai mutanen da suka dama ka suka shanye amma Allah bai ba su haihuwa ba.
To ya kamata ka san inda ba a haihuwan nan kai ma da ba a haife ka ba, ka yi tunani sosai.
Wai mun tari, da wanne yare kake so in faɗa maka wannan magana ne ka fahimce ni? Eh? Wai don Allah don Annabi, a wannan shekarun nawa in haifi ɗa yanzu haka kawai in zuba ‘ya'ya su dinga ɗora min firijin tsufa da wuri, bai wai me kake so ne? Kowa fa yana tsarin shi ba.
To yanzu so kake ka ɓata wa yarinyar mutane suna?
To ita ai ta ɓata wa kanta suna. Bata ma ɓata wa kanta suna ba tukuna, sai ta haifi wannan ɗan an rasa mai shi, an batta da shi ta ga ta nan daga ita sai shi. Na janye na nesanta kaina na bata ta zuba ni ta gani wallahi tallahi.
Shikenan, babu damuwa. Amma ina mai tabbatar maka da cewa komai daɗin daren daɗewa wallahi sai gaskiya ta yi halinta. Kuma wannan abubuwan da kake ƙoƙarin shukawa sai ka gan shi, sai kuma ka yi nadamarsa. Sai an jima.
Mun tare kenan. Wai kai sai kai ta faɗa sai Saudatu! Saudatu! Saudatu!
Na'am. A'a,
Yaya maganar zubar da ciki? Kin canja shawara ko har yanzu kina nan akan bakanki?
Sunusi kenan. Ai na ɗauka da na kwana biyu baka mun magana ba, na ɗauka cewa ka haƙura da maganan nan ai.
Ko da ai ja da baya ga rago ba tsoro ba ne, sai dai sake shirin faɗa. Ke yanzu ba wani wani ba, wacce ake ciki, zaki zubar ko ba zaki zubar ba?
Sunusi, ba zan iya zubar da cikin ba. Ba zan iya ba. Saboda wannan laifi ne mai girma. Ba zan iya zuwa in kalli Ubangiji da ranar gobe tashin alkiyama gaban dubin jama'a da wannan laifin ba. Ba zan iya ba.
Ya isa. Ba surutu da ciki min ba. Wannan hayaniya ba ita nake so ba. Kuma ina tabbatar miki da cewa dama so nake.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Taɓija. Mu wannan yaron zai ciwa mutunci, mu zai ciwa amana? To wallahi kakkaɓa irin zuri'an mu ba a taɓa samun irin wannan abin ba. Mu zai mu kama rashin mutunci kenan. To wallahi tallahi ba zan yadda ba. Wallahi ba zan yadda ba.
Ke in tambayi ki don Allah. A hakan ya ce da kike kamo hanya ki taho da bakinsa shine ya tambaye ki?
Kawai ya ce min yayi in fita in bar masa gidansa.
Don Allah in tambaye ki mana, Saudat. Girman Allah kar ki rufe. Ki dubi girman Allah, ki dubi girman manzo sallallahu alaihi wasallam. Baƙo ne zai zo gidan nan. Idan baƙon ya zo, ki girmama shi, ki saki fuskar.
Ke dai bako zai zo, ki karɓe shi da hannu bibbiyu.
Dama mun nan gidan ai mun saba an san baƙin mu hannu bibbiyu.
Patiently waiting for our senses to grow.
Gaskiya ina farin ciki.
Na ga kwanaki kina lazimtar kwanakin farin ciki, yanzu kuma da alama kina cikin yanayi na cikin baƙin ciki.
Ka tattara wannan ƙananan ƙananan buƙatun naka ka watsar, saboda ina da abubuwan da nake yi.
Kin san Hausawa suna cewa yaba kyauta tukwici.
It is another hit drama from Tazamu Biton, Bakon Gari.
Tun daga ranar da na fara yin ido biyu da kai, zuciyata ta fara tunanin buɗe maka wani fegi na daban naka.
Kyakkyawan halinki su ne suka buɗe min fadan zuciya na, suka dasa min ƙaunarki. A gaskiya na matuƙar kamuwa da sanki.
In ban da so. Wani ke sa ido idan so so ana ganin sa tana bi shi da ice.
Kar kamar rashin adalci. Ka san idan kai ba haka baka mun adalci ba.
Ka san na fi buƙatan ka yanzu akan kowa. Ka fi mun kowa.
So ya taɓa ni, zai illata ni, yana neman kashe ni. Dan ya nufo ni, zuciyata ke tausasa mun kan da kisa ni na zauce. Ki manta komai, ki share komai, hakan shine ya dace.
Kin faɗa tarkon soyayya da oganki na wajen aiki. Komai na sani, komai na gani, komai na ji.
Uba kana zargi na kenan?
Babu.
Hey, mutane shiru.
Kazancin banza.
When God Almighty tests you with a strong comes around and you need a shoulder to lean on. Baƙon Gari.
Ban damu kowa ya sani ba, don bana tsoron kowa.
Cin amana kenan, Maryam?
Ai macen arziki ba a san ta da haka ba.
Tsarin ne canja. Kai a yaba ma ai ya isa ce ka ji daɗi ko kuwa?
Story Omar Wonderful, Screenplay Kabir Yusuf Fage, Bakon Gari, Producer Sani Idris Mai Waya, Assistant Directed Baban Nan One Boy, Bakon Gari.
Ni wallahi ba zan yi lallan ba. Ai na gaya muku, na ce muku ni ba na son abu da sama. Nazir nake so mama. Mama, Nazir nake so, ki tausaya min mana mama. Mama, ni ce fa.
Asiri. Kin san yau ita ce dina fa.
Duk abin da kuke faɗa na ji. Kuma aure kamar an yi an gama ne.
Baka isa ba.
Bakon Gari, and directed by Ibrahim Bala.